Ya ɗauki fansa, babi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sai ta fasa kuka gunin ban tausayi tana kwalawa Kairi kira tana cewa, "Kairi, Kairi." Da gudu kai da ta faɗo cikin ɗakin tana cewa, "Da halin sista, lafiya kike min irin wannan kira? Me ke faruwa haka? Wane ne ya mutu dan Allah?" Hala ta ce, "Ni ce dai nake shirin mutuwa don wani mummunar mafarki ne. Wai daɗi zai ban auren dole da wannan ɗan tashan mai zuban arna. Daɗin da ya fi so na fiye da kowa, ta yaya zai min haka? In ina irin wannan mafarkin, wata rana sai an gana mata take, saboda numfashi na yana iya ɗaukewa a lokacin."
Kairu kam har ta fahimci abin da ke faruwa, don kallon da ta ga daɗi yana yi mata ya isa ya tabbatar mata da cewar da gaske ne daɗi auren zai yi wahala kuma da wani. Sai ta ce da Hala, "Ikon Allah, darling sister, wani kalar zance ne kika yi haka babu daɗin ji? Ke ma kin san daɗi ba zai taɓa yi maki auren dole ba. Wataƙila dai mafarkin kike yi, dan ga ma daɗin nan a gaban ki zai faɗa miki mafarki ne ba gaskiya ba. Share hawayen ki, kin ji yar uwa." Sai a lokacin ne Hala ta ɗaga kai ta kalli daɗi, sannan ta ga ba ma ɗakin su ba ne, kuma sai ta fara tariyo abin da ya kawo ta ɗakin daɗi, har lokacin da ya faɗa mata ba ta umarni su daidaita da Sadiq don shine mijin da zai aura mata. Wani kuka ta fashe da shi tana cewa, "Daɗi, da gaske ne abin da kunnuwa na suka jiyo min? Gaskiya ne ko kuma wasa kake min? Dadi, ni za ka yi wa auren dole? Dadi, ni ce fa Hala ɗinka shalelanka. Dadi, ka mance kai ne ka ce ba ka son kuka na? Dadi, da kanka za ka haɗa na aure da wancan ɗan iskan yaron ɗan tasha? Dadi, anya ka san wane ne Sadiq kuwa?" Shikenan daɗi. Kenan saboda shi ne ka hana ni kula Aliyu na ko? Saboda shi ne ka taho nan don ka haɗa mu? Shikenan daɗi, na amince zan aure sa matuƙar hakan zai sa ka farin ciki, amma na san. Kafin ta ida maganar sai ta faɗi ƙasa somammiya. Ihu kai da ta kwala tana cewa, "Wayyo Hala, ki tashi, kar ki tafi ki bar ni. Wayyo Hala ɗita, kar ki min haka dan Allah. Ki taimaka min ki tashi dan Allah. Dadi, mu kai ta asibiti, ka ji daɗi?" Shi kuma yana tsoron ya kai ta asibiti ta yi masa sambatu, kuma a garin da ba nasa ba a je a kama sa, zai yi wa yarsa auren dole. Sai kawai ya ce da Kairi da ki zuba mata ruwa za ta tashi, su ma ne ta yi. Da gudu Kairi ta wuce kicin ta ɗebo ruwa ta maka mata, sai kuwa ta saki ajiyar zuciya tana cewa, "Dadi." Hannunta ya kai ya rufe mata baki ya ce, "Ba sai kin yi magana ba, na fahimci yadda yake son yaron nan, don haka za ki iya faɗa masa ina son ganin sa idan na koma Najeriya." Cikin tsananin murna da farin ciki Hala ta runguma daɗi ta ce, "Na gode sosai daɗi da kai yadda zaka haɗa ni da mahaɗina. Dan Aliyu mahaɗina ne shi, in na rasa shi ban san ya zan yi ba." Tana maganar ne tare da faɗawa jikin daɗi. Ita da Kairi suna murna da farin ciki sosai. A lokacin da Hala ta kira Kairi ta shigo, shi ma gogon naku sai ya laɓe a jikin ƙofa yana sauraron firar tasu. Ba ƙaramin farin ciki ya shiga ba a lokacin da ya ji cewa ita ce wacce za a haɗa su. Amma kuma me? Sai ya ji reshe yana shirin juyewa da mujiya, wai za a bata wanda take bala'in su. Take jiransa ya yi bala'in ɓaci da jin wannan zancen, duk da dama ba san da yake yi ba, sha'awar ta kawai yake yi, kuma ya ɗauki alwashin sai ya yi abin da ya niyya babu mai hana shi. Ɗaki ya koma yana lalubar mafita, ya daɗe yana tunani kafin zuwa can ya tuntsire da wata mahaukaciyar dariya, sai da ya iya son ransa sannan ya dakata a fili ya ce, "Dadi, ka yi kuskuren nuna min duka yaran nan naka. Babban kuskuren da kai shine nuna min muhallinsu. Daga kai har yaran naka sai na sa kun yi kuka da idanuwanku, za ku san cewa da Sadiq kuke magana." Ba tare da damuwar komai ba ya fara shirya kayansa. Dadi bai bar su sun fito ba sai da ya ga Hala ta saki ranta tukunna ya umarce su da su tashi su tafi, yana ƙara jaddada mata cewa ta faɗa wa yaron fakar ta manta. Cikin barkwanci ita kuma tana sassanar da kai, "Yaro, ka yi babban kuskure da ka shiga rayuwar 'yata. Zan koya maka hankali ta yadda ko nan gaba ba za a ƙara ba. Sai na nuna maka ruwa ba sa'an kwando ba ne. Sai na ɗauki fansa a kanka, don shalele ba ta taɓa bijirewa abin da nake so ba sai a kanka. Yaro, ka yi kuskure." Shi ne abin da daɗi ya ce bayan barin Sahala ɗakin ransa ba ce. Ko da daɗi ya tunkari Sadiq ya faɗa masa shirinsa, tun kafin ya faɗa masa Sadiq ya ce, "La daɗi, ba mu komai, ni yau ma nake shirin wucewa. An kira ni ana son gani na agent." "Ayya, na so a ce ka zauna ka kwana biyu domin ka saba da ƙannan naka." "Ai babu komai daɗi, tunda na ga inda suke zan riƙa kawo masa ziyara ai." Dadi ya ce, "Da ka kyauta kuwa." A ranar ya tafi, Kairi da Hala tsabar murna kamar su zuba ruwa a ƙasa su sha, har ta ƙwarya ƙwarya suka haɗa a gidan. Ran daɗi in yayi dubu to duk ya ɓaci, amma sai bai nuna musu ba. Kamar kullum yau ma suna firar dare kamar yadda suka saba. Hala ta bijiro masa da zancen daɗi yana son ganin sa in ya dawo Najeriya. "Dama ai ke ce kika nuna ba yanzu ba, ai da tuni na daɗe da zuwa mun gaisa. Ai min afuwa nawa shakura manki, ke ai ba kya laifi, dan tun kafin ki yi an yafe miki."
Sun daɗe suna firar su hankali kwance kafin su yi sallama. Yau kwanan Daddy 4 da zuwa, kuma a yau ne ya koma. Ko a mota da za su raka shi ya sai da ya ƙara jaddada mata ta faɗa wa yaron ya zo ya same sa. Ta amsa da insha Allah. Yadda Daddy yake jaddada maganar ne ya sa kai da ta fara tantamar anya ba da wata a ƙasa ba, amma sai ta bar wa cikinta za ta ba a hankali ta gano bakin zaren. Cike da kewa suka rabu da Daddy, suna jin dama su bi su amma babu hali. Najeriya, tunda Aliyu ya dawo shi da Ibrahim ba su zauna ba don suna so su kafa reshen kasuwancin su a Kano, Katsina da kuma Maradi. Dama tuni sun buɗe manyan mall da boutique a Kaduna da Bai da kuma Sudan. Bayan kuma takardunsu da wani uncle ɗin Ibrahim ya karɓa yana da hanya zai samar masa aiki. Duk da zuwa yanzu babu wanda zai kalli Aliyu ya yi masa kallon banza da ne ba sun fara fantamowa. Yau yana shiga yana gida suna kicin yana kama anta aiki, suna aiki suna fira cikin nishaɗi. Mubarak ne yayi sallama ya shigo, sanye yake da kayan NYSC, zuba sai zuba take a tsaitsaye suka gaisa. Anti, ya gida? Alhamdulillah, ya gajiya? An gode Allah anti. Ya ce a lokacin da yake ƙoƙarin buɗe firij. Robar ruwa ya ɗaura a bakinsa bai sauke ba sai da ya tatsa wa fiye da rabinta. Ko da ya sauka haki ya fara yi kamar wanda ya kwana yayi ne yana gudu. Sannan ɗan ƙani na, yau ka kwaso rana ko? Murmushi yayi ya ce, anti, yau na ji zafi sosai, ko iskar nan mai zafi ma yau babu. Wannan zafin kam sai dai mace alhamdulillah, ga kuma gabatowar watan Ramadan. In yaya, ai kai ba za ka ji zafi ba kamar mu ba, kai aiki kake nema wanda kullum muna yi ma addu'a. Ni kuma ban kammala karatu ba, sabis nake yi. Ranar kullum a kaina take karewa. Gaskiya kam kai sai ka fi gadanga jin wannan zafin. Shiru kicin din ya ɗauka, ba kuma komai ne ya janyo haka ba sai Gadanga da anta ta kira. Wannan sunan ya fama musu mikin da ya daɗe a ƙirjinsu da kuma burinsu na fansa. Ya tuno musu da inna don sunar da take kiransa kenan, ko kuma ta yi masa kirari da Gadanga kusar yaƙi. Ba gaba gaba da gaba ba, ko da baya ma sai an shirya. Karar shigowar message ne ya katse wa kowannensu tunani, dan babu wanda bai wulla duniyar tunani ba. A lokutan baya anta ce take kwantar masa da hankali idan suka shiga irin wannan halin. To yau gashi ita ma ta kasa jurewa har sai da ta zubar da hawaye. Jiki a sanyaye ya fara duba message din, wanda da a ce cikin farin ciki yake da sai yayi murna sosai, amma halin da yake ciki sa 75 na murnar sa bata bayyana ba. Duk da halin da yake ciki haka ya bayyana wa ɗan uwan nasa halin da ake ciki. Ai kuwa anti tana hawaye tana dariya, dan yau farin cikin ta burinta a kansa ya cika, saura abu ɗaya. Mubarak ko rungume yayan nasa yayi. Musbahu da yake bakin ƙofa tsaye tun ɗazu babu wanda ya ji zuwansa, shi ma rungume sai yayi cikin farin ciki. Ƙanin sayo ya samu aiki, su Shukura ma sun yi murna sosai. Wannan abun farin cikin da ya same su ne ya sa damuwarsa 55 ta ragu daga fuskokinsu. Ibrahim ya kira su a waya, sun taya junansu sosai, sun daɗe suna fira akan aikin da suka samu. Gashi kuma ranar Monday za su fara zuwa aiki. Habib da Nabil ma sun samu aiki, hoho, farin ciki cikin farin ciki. Ranar nan ta zama masa ranar tarihi a kundin rayuwarsu. After some week, alhamdulillah, don su Aliyu sun fara aikinsa cikin nasara, don duk cases da ya zo hannunsa cikin sauƙi suke warware shi. A yau ne Aliyu ya shirya zai je ya gaida surukinsa Ibrahim. Ya so zuwa gaida surukan nasu sai Allah bai nufa ba, saboda tafiyar da ta kama shi a safiyar ranar zuwa Katsina. Kiran masoyiyarsa ya faɗa mata, ta ce babu komai. Haka Allah ya kaddara, daga baya ya je. Shi kam Aliyu ya ce ba zai je yau ba, in Ibrahim ya dawo sa je. Amma Ibrahim ya kafe ya ce sai ya je, in bai je ba hala ba za ta taɓa jin daɗi ba. Kuma kowa ya san cewa yau zai je, bai kamata ya fara karamar magana ba. Ya ce zuwan mi ba zan iya yi ba shi kaɗai, to su tafi tare da Mubarak mana, ba dan ya so ba ya amince. Shiga suka yi cikin kaya iri ɗaya, komai iri ɗaya, hatta da agogo, hula da takalmi duk iri ɗaya suka sa, sai suka yi kamar wasu twins saboda tsananin kamar da suke yi da juna. Dan Mubarak ya kamo Aliyu a jiki da kuma tsayi. Anti da ta gansu sai da ta yi santinsu ta ɗauke su hoto, ita suka ɗauka da ita. Kyakkyawan fata ta yi wa ƙanin nata, shi kuwa Mubarak gefe ya koma yana yi musu bidiyo, yana dariya sosai. Suka yi barkwanci kafin su yi mata sallama su tafi. Ko a hanya ma nishaɗinsu suka ci gaba da yi. Mubarak shi ke driving, Aliyu kuma yana zaune a front seat. Ko da zuwan su ba su samu matsala ba, dan an riga da an san da zuwan su. Iso aka yi musu zuwa guest parlour.
Kafin ka ce mai tuni an cika musu gabansa da kayan kwalam da makulashe, ga kuma abinci nau'ika daban-daban. Suna zaune shiru, babu wanda ya sha ko ruwa a jikinsu suka jiyo takun tafiya za a shigo falon. Wata sabuwar natsuwa Aliyu ya yi, Mubarak shi ma bai ba wa yayansa kunya ba, shi ma ya natsu. Fuskar Alhaji Mansur babu sassauci ya zauna. Ko gaisuwarsa ma a daddakile ya amsa musu, sai uwar tambaya da yake burga musu ba tare da ya san wane ne shalelansa take so ba. Tun farko yake jin kamar ya san muryar, amma to a ina ya manta. Kai ba zan iya riƙe amai ba. Zawo ya kashe ni ba. Aiko ya dago dan ganin mutumin mai zai faru, idanuwansa ne suka yi masa mummunan gani. Miƙewa ya zambur yana nuna Alhaji Mansur, dan ko mutuwa ya dawo ba zai taɓa mantawa da bakar azzalumar fuskar nan ba. Idanuwansa sun yi jajir, jijiyoyin kansa gaba ɗaya sun bayyana. Kamar yadda ta kasance a ɓangaren Aliyu, haka ta kasance a ɓangaren Alhaji Mansur. Jikinsa ne ya fara rawa, ya nuna Aliyu, bakinsa na rawa ya ce, "Nasidi." Mubarak da yake zaune kai a ƙasa bai san abin da yake faruwa ba, amma tun an ambaci sunan mahaifinsu ne ya sa shi ma ɗagowa a ruɗe. Take yanayinsa shi ma ya fara canzawa zuwa iri ɗaya da na Aliyu. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Alhaji Mansur mai dala Amerika." Yau Sadiq ya dana a Amerika cike da burin cimma ƙudurinsa akan Sahala. Bayan ya iso ya huta, ya shirya tafi gidan Sahala, sai da ya daidaita lokacin da ba su gida suna makaranta ne yana zuwa ko ya iske Babu Lantana tana girki. Bayan sun gaisa ne kuma ya fara janta da hira. Tun tana ɗare-ɗare da shi har ta sakar masa fuska suka fara hira. Duk yadda ya so bugun cikinta ya ji alakarta da su Hala, abin ya ci tura. Duk ita ma ba ta yarda da shi ba, kuma bata mancewa ta taba jin hirar su Hala ne yadda suka yi faɗa da shi har ta mare sa. Shi yasa ita ma yanzu take taka tsantsan da shi, kada han kada han take amsa masa maganar. Ganin ba za ta ba shi haɗin kai ba, sai kawai ya yi mata sallama ya tafi. Tun daga ranar kusan kullum sai ya zo gidan ba tare da sanin Sahala ba, sai da Baba Lantana ta faɗa masa yana zuwa suka ce ta share sa don kar ta kore sa ya zo ya buge cikin gida ita ɗaya. Kuma duk zuwan da zai yi sai ya so ya yi wa Baba tayin ƙudurinsa, amma sai bai samu fuska ba. Sai ranar da ya cika sati, a ranar kuma yana yi mata maganar abin da yake so ta yi masa, zai ba ta kuɗin masu yawa linkin wanda ake biyan ta a gidan Sahala. Aiko ranar sai da ya raina kansa, don Babu Lantana ba zato ba tsammani ya ta shirara masa mari a fuska tana ta zagin sa. Bai taba zaton haka daga gare ta ba, shi yasa ya tunkare ta. Yana shirin rama marin da ta yi masa ya ji an riƙe masa hannu ta baya, an kuma yi yarfi da hannun ana cewa, "Sannu dan akuya, kai kana tunanin kowa ma dan bunsuru ne mace amana irin ka, shine zaka zo ka cuci baiwar Allah dan ka yi mata barazana da kuɗi ta amince maka dan ka cutar da bayan Allah da aka bata amanar su? Ka yi babban kuskure wallahi, kuma matuƙar ka ƙara shigowa nan gidan ba da izinin masu gidan ba sai na sa an ɗaure ka, don nan ba Najeriya ce ba inda kake da gata, sha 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 kawai." Ba kowa ne yake wannan maganar ba face Nabil, saboda ya zo Amerika wani aure, shine ya zo su gaisa da Sahala. Bayan ya kira suka ce masa ba su gida suna makaranta, amma ya shiga ya jira su, ga su nan zuwa. Shi kuma sai ya tsaya bakin ƙofa yana jiran isowarsu, don ya san in ya shiga zai iske Baba Lantana tana aiki, kuma ya san halinta da kirki, ta ga damar ta ijiye aikin ta ta zauna su yi ta hira. Sai ya zauna a ƙofar gida yana jiran isowarsu. Bayan Sahala sun iso za su shiga cikin gidan sai suka ji abin da yake ce mata, har za su wuce sai shi Nabil ya ce da su dakata su ji me za ta amsa masa, don yau duniya wuya gare ta, kana tare da mutum zai iya cutar ka. A nan kuma sai kai da take faɗa wa Nabil wane ne shi Sadiq ɗin a tsaitsaye. Bayan sun ji abin da ta ce masa hada da karar marin da ta yi masa, sai suka faɗa cikin falo gidan da sauri. Shigar su ta yi daidai da lokacin da Sadiq zai rama marin da Baba Lantana ta yi masa. Shine sai Nabil ya riƙe hannunsa kuma ya yi masa magana. Sadiq ya ce da Nabil, "Kai da ɗan gidan uban wane ne da kake gaya min magana san ranka? Ka san ni ko wane ne? To bari ka ji, wannan maganar da ka gaya min sai na ɗauki fansarta, kuma sai na rama marin da wannan shashashar tsohuwar ta yi min a kanka, tunda kai ne ka riƙe min hannu ka hana ni ramawa. Kuma bari ka ji, ko ba jima ko ba daɗe sai na ɗauki fansar abin da ka yi min. Ke ma tsohuwar banza ki jiraye ni, na ki kasan dan ba ƙyale ki zan yi ba, tunda na yi yarunta har zuwa yanzu ke ce mutum ta biyu da ta mare ni bayan wannan ƴar iskar yarinya." Ya ida maganar yana nuna Hala da yatsa. Yana shirin ci gaba da maganar sai Nabil ya dakatar da shi ta hanyar buga masa tsawa yana cewa, "Da Allah ta rufe mana ƙazamin bakinka, kuma ka wuce ka ba mutane wuri kafin in kira maka 'yan sanda. Duk ka cika mana gida da warin giya kamar gidan mashaya." Sumamu ya fita yana nuna masa hannu yana cizon yatsa, dan sosai Nabil ya yi masa kurjini, ko dan yana lauya ne shi yasa Haka ya fita yana rayawa a ransa dole ne ma ya sanya a sato masa halaye kace-kace da ita. Su kam su hala daga ita har Kaira an rasa wa zai ce wani abu cikin su. Duk shiru suka yi sai da Babu Lantana ta fashe da kuka tana cewa, "Ku dubi girman Allah ku yafe min, wallahi ban amince masa ba. Na san kun san abin da zan iya aikatawa da wanda ba zan iya ba. Shine ya ce min in sanya muku magani a abinci, ne kuma naki amince masa wallahi." Kada ta yi saurin rufe mata baki tana cewa, "Haba Baba Lantana, menene na kuka kuma? Duk fa mun ji abin da ke faruwa kuma mun yarda da ke, ki yi shiru kin ji." Ta share hawaye tana cewa, "Ni wallahi dama na ga take takensa yayi yawa, ashe da biyu ne yake zuwa gidan nan lokacin da babu gida, sai yanzu ne na fahimta. Allah ya tsare mu." Suka amsa da amin su duka. Daga nan suka zauna suka tsara yadda za su bullo wa lamarin. Sun shirya plans ɗin su tsaf, sun rufe suna jiran sai ya zo a yi masa aiki da cikawa. Nabil bayan ya ci abinci ya wuce wajen kanin Ibrahim da Habib da suke zaune gidansu inda suka yi karatu. A can ne ma ya ƙara jimawa saboda tare da su ne za a shirya duk wani plan akan Sadiq. Sannan ya yi musu sallama ya wuce ƙasar shi. Yana ƙara jaddadawa ƙannensa kula da kyau a plan ɗin. Shi kuwa Sadiq sai da ya bibiyi Nabil har ya ga tafiyarsa, sannan ya kuma yin shiri yadda zai ɗauki fansar marinsa da aka yi, kuma ya rantse sai ya ɗanɗani zumar su kai da don kalar su yake nema. Bayan kwana 5 da faruwar lamarin, duk sun shirya yadda za su kama Sadiq matakar ya zo gidansu, saboda suna ganin sa yana yawo a unguwar. Sun zuba idanun su ga iya gudun ruwansa. Tsakar dare sai gashi cikin gidansu, dama tun kafin a kwanta ya shigo sai ya ɓoye cikin ɗakin baƙi. Shine sai da aka yi bacci sannan sai ya faɗa ɗakin Sahala, har ya fara lalubar Kairi ya fidda mata zub na rigar bacci, yana shirin taɓa mata wando sai haske ya gauraye ɗakin. Dagowar da zai yi sai ya yi ido huɗu da wasu samari su biyu. Shi kam goga daga shi sai gajeren wando wanda da shi da babu duk ɗaya ne ya shigo ɗakin. Ko da ya ga wannan samarin ya san tasa ta ƙare yau, dubansa ta cika. Dama a Najeriya ne da babu wanda ya isa ya taɓa sa tunda bai yi komai ba kuma yana da gata, amma ya san nan babu mai ƙyale sa. Neman hanyar da zai tsere yake yi, suka ce masa, "You are late, ka jira motar 'yan sanda na nan tafi tafiya da kai." Jansa suka yi kamar kayan wanki sannan suka tafi da shi wani ɗakin daban sannan suka kulle sa. Su kam Sahala sai kuka suke yi kamar ransu zai fita. Ranar yadda suka ga dare haka suka ga rana, ba su rintsa ba. Washe gari suka kai kararsa polis tare da kwararan shaidu saboda suna da CCTV tun shigowarsa gidan har abin da ya yi yunkurin aikatawa sun gani. Ba a sha wahalar shari'a ba aka yanke masa hukuncin da ya dace da shi na zama gidan yari na tsawon wata 3. Har aka yi aka suɗe ba su faɗa wa Daɗi ba, don sun san zai hana kai ƙarar da suka yi, don gani suke ya fi son Sadiq a kansu. Iyayensu mata kaɗai suka sani, sai kuma Ahmad, don sun san in suna faɗa wa Isa haka haƙuri zai ba su ya hana. Tare da Ahmad aka yi komai sai da ya tafi can, amma Daɗi bai sani ba. Fatan alkhairi kawai suka yi masa, kuma duk sun ji haushin abin da Daɗi ya aikata na nuna wa gardin saurayin gidan 'ya'yansa da ya yi, kuma ya har zai haɗa shi aure da Hala. Sai ma a lokacin ne Salma take faɗa masa yadda suka yi da Daɗi kwanakin baya akan maganar Hala. Duk sun ji haushi, sai dai ba su faɗa masa ba kuma ba su nuna masa ba, dan kar ya fahimta ya hana su aiwatar da abin da suka yi niyyar yi. Sai bayan an yanke wa Sadiq hukunci ne mahaifinsa ya samu labarin abin da ke faruwa, don a lokacin sun yi tafiya wata ƙasa shi da mahaifiyarsa, kuma ana ta neman layinsa ba a samu ba. Sai da ya dawo ne ya samu labari, take kira wayar Daɗi don ya ci masa mutunci abin da ya yi wa tilan ɗansa namiji. Aliyu ya ce, "Dama kai ne mahaifin Hala masoyiyata, kuma kai ne sirikin Shamsiya ƙanwata?" Alhaji Mansur ya buga ma Aliyu tsawa ya ce, "Shut up! Ashe kai ne ɗan iskan yaron da ke hurewa ‘yata kunne ko har tana jayayya da ni akan zaɓin da na yi mata, amma shi ne sai da kai abin da kai don ruguza lissafin ‘yata, har saboda kai take min rashin kunya. Haba, ni fa na ce dole ɗan gidan marasa mutunci ne wanda ba su san arziki ba, shi yasa ‘yata take min haka. Ashe tana tare da dangin tsiya, dangin jaraba, dangin alaƙaƙai. Ashe isa haka dangin jaraba ya aura ya kawo min cikin zuri'a, har na ɗaura masa aure da ita ban sani ba. Ai kuwa bari ka ji wata magana wacce ba ta tashi kai da Hala. Har abada ba za ka aure ta ba, kai ko mai sunanka ba za ta aura ba, balle kai ko kuma wani dangin ku, babu kai babu yata. In kuma ba haka ba kotu ce za ta raba ni da kai, dan can zan kai ka a yi min tsakani da kai kafa ta hanyar yata." Ali ya yi wata mahaukaciyar dariya wacce bai taɓa yin irinta ba, kuma sai ya yi tafi rab rab rab, sannan sai ya tsuke fuska yana cewa, "O, amma fa tsoho kanka yana ja wallahi.
Kai da kanka za ka miƙa kanka kotu, gaskiya ba za ka ba mu wahalar shari'a ba. Da fatan ka fahimce ni. Ina magana ne a matsayina na ɗan gidan Nasidi, ba ina magana ne ba a matsayin sarkinka ba, kuma yayan surukarka ba. Allah ya sa ka gane karatun da na biya maka yanzu. Gobe ba zan zo in biya maka shafi na gaba har ka fahimci gaba ɗaya darasin. Kafin su ce wani abu sai kuma ga wayar Alhaji Mansur ta yi kara, yana duba sai ya ga lambar gwamna. Ya ɗauka maganar auren Sadiq da Hala ne za a yi don ya ba Aliyu haushi, sai ya buɗe wayar don su Aliyu su ji komai. Yana shirin sallama sai ya ji muryar gwamna cikin faɗa yana cewa, to mai saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba za mu tashi inda.